Labarin mutuwar jaruma Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa. Falalu Ɗorayi ya faɗi abin da ya sa suke yin shirin Gidan Badamasi. Tun bayan fitar labarin jaruma Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa, wato labarin rashin lafiyar da take fama da ita, wadda jarumar ta fito tana ta kuka tana neman taimakon mutane, har ma take faɗa cewa har abada ta fita daga masana'antar Kannywood sakamakon tarin shekaru da ta shafe a masana'antar sama da shekaru 20, amma har yanzu ba ta da wata madogara, ba ta tsinana wa kanta komai ba, balle ta tsinana wa wani. Bayan fitar wannan labarin ne kuma na rashin lafiyar jaruma Sabuwa, sai kuma ga wani labarin ya sake fitowa cewa jarumar ta riga mu gidan gaskiya, wato ta rasu. Kuma wanda ya kawo labarin mutuwar tata yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna damuwarsu da rashin jin daɗinsu a lokacin da labarin rashin lafiyar ta ya fita. Hakan ne ma ya sa mutane suka yadda da shi a wannan lokacin da ya kawo labarin cewa ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin Sabuwa ta Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako na bankwana take ta yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya, shugabanninmu na masana'antar Kannywood, tsakani ga Allah ba kwa taimako. Ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta, amma an kasa taimaka mata. Wata iriyar rayuwa ne wannan? Ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya. Shugabanninmu na Kannywood in ba kyautar riya ba, ba abin da suka iya wai. Sun koma 'yan siyasa su ma. Da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su, ana duniya na kallon su, yanzu zaka ga ana kyautar 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma ga inda zaka ba da sadakatu jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama, kana samun lada ka taimaki majinyaci mara lafiya, amma mutum har ya roƙi taimako a kasa taimaka mashi. Ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi, a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life it is? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood, duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne, ga baki ɗaya duniya haka aka koma ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako, ya kamata a ce an taimaka mata, duk da cewa lokacinta da yayi, amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba.
Wannan labarin da wannan bawan Allah ya kawo ya matuƙar ɗaga wa mutane hankali, musamman ma masoyan jaruma Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa. Duk da dai kowa ya sani cewa mutuwa tana kan kowa, kuma mutuwa akan kowa dole ce. Amma kuma duk lokacin da aka ce wani ya mutu, sai an shiga damuwa da kaɗuwa da rashin jin daɗi, musamman ma a gurin 'yan uwa ko kuma makusantan wanda ya rasu. Wannan bawan Allah da ya kawo labarin mutuwar jaruma Sabuwa ba shi kaɗai ne wanda ya kawo labarin mutuwar ba. Akwai wasu da dama a shafukan sadarwa na zamani kamar shafin Facebook, TikTok da Instagram, inda aka yi ta wallafa hotunanta ana dankama mata kalmar RIP, wato Rest in Peace, ma'ana Allah ya ji ƙanta ya mata rahama ya kuma yafe mata kurakuranta. To bayan dai duk wannan labarin da ake yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani cewa jaruma Sabuwa ta rasu, me ya biyo baya? Bari ku ji abin da ya biyo baya kai tsaye daga bakin wanda ake cewa ta rasu, wato jaruma Sabuwa.
Assalamu alaikum jama'a na faɗin duniya, masoyana. Ina godiya akan ƙauna da kuka nuna min da kuma saƙo da ke ta shigowa na jama'a, sannan da addu'o'i, kuma addu'o'inku sun yi tasiri a gare ni, na ji daɗin addu'o'inku. To dai wanda suke cewa na rasu, ina nan da raina, ban rasu ba, amma yau gama yin ma treatment a asibiti, gashi nan na dawo ina gida. Ban rasu ba, ina nan da raina. Masoya, kwantar da hankalinku, ina ta ganin saƙonƙunan ku na tashin hankali da aka ce na rasu. Ina nan da raina in Allah ya yarda. Muna godiya sosai, muna godiya.
To, dan Allah jama'a, wallahi wallahi batar lahiya da mai masu niyyar taimako wannan nata, wancan account din ga wannan sabon account din da aka dora, dan Allah ran ku taimake ta, wallahi tana cikin tashin hankali. Na rantsi da girman Allah tana cikin tashin hankali. Dan Allah da Annabi, masu yin sadaka ba he mai yawa ba, duk yanda kuka sa kawai lafiya launi. Dan Allah da Annabi, wallahi wallahi tana cikin tashin hankali, wallahi Allah tana cikin tashin hankali wallahi.
To tun dai bayan da aka wallafa labarin cewa jaruma Sabuwa ta rasu, aka yi ta yaɗa maganar har sai da ta kai masu tura mata kuɗaɗen taimako akan abin da take buƙata na rashin lafiyarta sun daina tura mata kuɗaɗen taimakon sakamakon a tunaninsu ta rasu.
Yau kuma zancen taimakon da ake yi mata, tunda aka ce ta rasu wani aka tseda kak ba a yi aka wasa kuɗi. Dan Allah da Annabi, wallahi wallahi tana cikin tashin hankali wa wannan, tana cikin jinya wallahi wallahi. Gashi ba ta da mahalli, da bakinta ba ta faɗi ƙarami mai ta masa da bakinki.
Kamar yadda na faɗa, ba ni da mahallin da zan zauna. Shi sa na ce a taimaka min da kuma lafiyar nan da nake fama da ita, da rashin lafiyar da nake fama da ita, da ɗan jari da zan riƙe a hannuna tunda na daina wannan sana'a.
Ba ta da jari wallahi. Gashi ayo ma nawa aka kashe da jiya.
Wallahi.
Wallahi wallahi a kwance take, wallahi a kwance take. Masu watan alheri su watan alheri, wanda ya san bai faɗi ba alheri ce ko Allah ubangiji ba ta lahiya kadai, ba sai kuma kuna babatan baki ba. Ina dalili ta ce da abin da yake gabanta kadai ma ya ishe ta. Dan Allah da Annabi jama'a, me yasa kuke irin wannan abin?
Kuma dan Allah dan Annabi, masu shiga media suna ɓata ni, suna zagi na, suna faɗan sharri a kaina, akan ni ko ban taɓa yin wani abu tsakanina da su ba na ɓaci, amma akan wannan ƙadamin da nake sai yanzu na gane masoyana. To duk wanda suke zagi na suka san sun zage ni, ko na ji ko ban ji ba, su je na yafe musu. Allah ya sa ya zama min kafara, Allah ya sa ya zama min kafara.
Amin.
To a taƙaice dai jaruma Sabuwa har yanzu tana nan a raye, amma ba a cikin ƙoshin lafiya ba. Wato har yanzu tana fama da rashin lafiya, kuma tana kan neman taimakon mutane. Duk da cewa har yanzu wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood suna ci gaba da ƙaryata abin da jaruma Sabuwan ta faɗa akan rashin lafiyar tata, inda suke cewa shiri ne kawai amma lafiyar ta ƙalau, ba abin da ke damunta. Ta yi hakan ne kawai domin neman tausayawa ko kuma neman kuɗi a gurin mutane. To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen jarumi kuma fitaccen mai bada umarni a masana'antar Kannywood, wato Darakta Falalu A. Ɗorayi, ya faɗi babban abin da ya sa suke yin shirin na mai dogon zango na Gidan Badamasi da kuma abin da ya sa ba su ƙarƙare shirin sun daina yin sa ba har zuwa wannan lokacin. Kamar dai yadda aka sani, shirin na mai dogon zango na Gidan Badamasi, wanda ake nunawa a gidan talabijin na Arewa 24, yana ɗaya daga cikin fina-finan barkwanci na Hausa da suka yi tashe suka yi shura musamman a shekarun baya. Kasancewar mafi yawancin lokuta masu kallon fina-finan Hausa suna yawan yin ƙorafi cewa masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood sun fi damuwa da fina-finan soyayya akan wasu fina-finan na daban. To shi kuma Gidan Badamasi ba fim bane na soyayya, fim ne na barkwanci. Wannan ne kuma ake ganin ya janyo fim ɗin ya samu karɓuwa a gurin mutane. To yanzu dai daraktan shirin, wato mai bada umarni a shirin, kuma ɗaya daga cikin masu taka rawa a cikin shirin, wato Falalu A. Ɗorayi, ya ce abin da ya sa suke yin Gidan Badamasi kuma abin da ya sa har yanzu ba su daƙile shirin sun daina yin sa ba, shine burinsu fim ɗin ya sa mutane su fita daga damuwar da suke ciki da tashin hankali da duk wasu matsaloli ta hanyar samun nishaɗi daga cikin fim ɗin. Kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, wato mutane suna samun nishaɗi su manta da damuwarsu a dalilin kallon Gidan Badamasi. Shine kuma yasa har yanzu ma ba a daina yin fim ɗin ba, in ji Falalu A. Ɗorayi, kamar yadda ya bayyana hakan a hirarsa da shafin BBC Hausa. To wasu mutanen da sun yi mamakin abin da Falalu Ɗorayi ya faɗa a wannan ɓangaren, inda wasu ma kai tsaye suke ƙaryata shi, kasancewar ana ganin kawai don kuɗi suke yin fim ɗin ba don wani abu ba. Domin ko a baya wasu jaruman sun sha fitowa suna faɗa cewa su fa ba don faɗakarwa ko ilmantarwa ko don nishaɗantarwa suke yin fim ba, don kuɗi kawai suke yi. To sai kuma yanzu gashi Falalu Ɗorayi ya ce don a ɗebe wa mutane damuwa da tashin hankali da matsalar da suke ciki, shi yasa ake yin fim ɗin Gidan Badamasi.